Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu, da fatan duk inda kuke kuna cikin ƙoshin lahiya. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wani sabon shiri na buɗaɗɗiyar wasiƙa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata zuwa ga fiyayyen halitta Muhammadu dan Abdullahi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, sakamakon addu'o'inmu da yake karɓa, waɗanda muka share tsawon wata da watanni muna yin su ta hanyar roƙon shi ya yarda ya amince ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. To da yawa daga cikin 'yan uwanmu waɗanda da suka zaɓi wata karkatacciyar hanya ta zage-zage da sherace-sherace da ƙazafe-ƙazafe da cin zarafin jama'a babu gaira babu dalili, saboda cewar da da yawa daga cikinmu suka yi abin da Cani da shi da kumbaganin shi suka aiwatar a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 babu gaskiya a cikin shi. Domin ana zamna lahiya, babu laihin zamna babu na tsaye. Kawai sai aka ji an ce ai ga ta can ta muske a cikin fadar shugaban ƙasa, har ma wai an yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Muhammadu Bazoum. Mutane suka yi ta mamaki, menene aka yi? Wasu aka ce a'a, ai Cani ne ya aiwatar da juyin mulki. Kwana ɗaya, kwana biyu, ta ci ba ta ci ba, shace faɗi da jita jita suka yi yawa cikin garin Yamai. Kowa yana gayan abin da ya ga dama. Yanzu kai dai daga baya da ta bayyana cewa ga yadda al'amarin yake, masu kaifin hankali gami da tunani waɗanda suke riƙe da bayanan sirri sun tabbatar da ga yadda abin ya kasance. Game takaici, cin amana ne, règlement de compte ne, neman biyan buƙatar kai ne. Abun baya da nasaba ko musƙala zaratin da abin da aka danganta shi da shi na cewa a'a, wai tsaro ne taɓarɓare, ana cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. Duka waɗanga zarge-zargen da aka yi ma gwamnatin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, har yanzu an kasa fiddo hujja. Babu wani dalili, babu wani bayani. Illa dai iyaka lokaci ga yanan yana ta yanke hukunci, komi yana ta hitarwa ga hili. Waɗanda da suka yi tammahan abin ga yadda yake, yanzu dai komai rashin tunaninka da rashin ganewa ka, ka gane inda abin ya samu gaba. Musamman ma ku 'yan labasanni waɗanda kuka yi kuna ta kururuwa kuna jin daɗi kamar 'yan adawa na jiya, sai suka koma yanzu kamar su ne wai masoyan Cani, waɗanda da sun yi zaman zagin shi da ƙazafi da komi da komi. Kai har lokacin da aka aiwatar da al'amuran 26 ga watan Yuli, akwai da yawa waɗanda suka yi tattuma suna faɗowa suna murna saboda an ce musu a'a, ai Modi ne ya aiwatar da juyin mulki. Yanzu da suka ga ba haka nan ne ba, sai suka rikide bayan sun yi 'yan zage-zage, wasu daga cikinsu ma har sun yi condamner kudeta, sai suka komo yanzu wai su ne wai masoya. To abin da ba ku sani ba ku sani, shi mai aiwatar da mulki irin na kama karya, dictateur ko kuma tyran a turanci, baya da masoyi. Ku 'yan adawa jiya da kuka rikide kuka koma yanzu kamar ku ne masoya, in ba ku sani ba ku sani, wannan ƙarya da kuke son ku ɗarme mu gindi da ɗaiɗai da ɗaiɗai, dukkan ku sai kamarar Cani ya ƙare da ku, duk sai kun maraita gidan maza da ɗaiɗai da ɗaiɗai. A rubuta a aji, tabbatattan magana ce, dan ba ga Cani aka fara ba, ballantana a ƙare da shi, duk sai kun tafi gidan kaso da ɗaiɗai da ɗaiɗai. Sa'an nan ku kuma les soi-disant intellectuels, 'yan boko masu calcul da kuma sauran 'yan siyasa masu sagaran bobo, waɗanda suka kama bakinsu suka yi shiru, sai suna wani ɗan kewaye kewaye, suna ɗan zagaye-zagaye, ana 'yan dabaru. Wasu opposants de circonstance shi kenan suka rikide yanzu ana yi da su. To duka kuma sai kun ci kwakwa da ɗaiɗai da ɗaiɗai. In Allah ya yi duniya da manzo da guda-guda duka Abin da kuka shuka sai kun girbe shi. Wannan al'ada ce ta mulki irin na kama karya. Da kuma ku egoist, waɗanda ku kuka ce ku ba ruwanku. A'a, in dai albashin kuna faɗawa, kuna samun biyan buƙatar kanku, kuna wani abu, to magana irin ta fi sabilillahi. Halin da ake ciki yanzu a cikin ƙasar mu ta Nijar. Dan Allah dan Annabi, wane ne abba jiya ga jikin shi ba? Wane ne abba yanan yana ɗanɗana kuɗa ta yi? Da waɗanda suka aikata laifin, da waɗanda ba su aikata ba, da waɗanda suka san hawa, da waɗanda ba su san sauka ba. Duka yau kowa hannuwan shi bisa kai, yana kururuwa, yana ƙarawa. Mutane suna neman a ba su agajin gaugawa. Tsaron da aka yi kwabai da shi ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Kasuwancin sai dai in mutum ya ƙi Allah, ya san da 'yan kasuwa ba su jin wani daɗi. Abin da muka gada kakanni da uwaye, tsarin zamantakewar jama'a na kama hannun juna, cuɗa ni in cuɗe ka. Saboda Allah jama'a, yau wani hali yake ciki? Kanuwan jama'a sun rarraba. Saboda ƙin Allah da son zuciya da hasada da ƙeta da baƙin ciki da suka cika zukatan mutane da yawa. To ko a so ko a ƙiya, waɗanga abubuwa wallahi sai an komo daga rake su. Kuma waɗanda ke murna suna ganin a'a, su wane wai sun haɗi, su wane sun rasa, wane ya kare, wane ba ya da, wane ya gudu. To ku jira taku. Ku jira taku. Cewar da muka yi muku, wanga al'amari na cikin gida ne. 'Yan tarayya ne tsakaninsu aka samu rashin jituwa. Wasu suka so kansu, suka so ransu. To yanzu wuya ta yi wuya. Dole cilas ba dan Allah ba, bangon nan da ya tsage wallahi sai sun ɗimke shi. Kenan ikinakku 'yan labasanni da sauran opportunist masu murna suna da ma suna jin daɗi. 'Yan tarayya ne ko suka yi abin su ko? To sai sun ɗimke bangon nan. Rana tana zuwa. Ba ƙadangare ba, inda maye da kadoji a cikin bangon nan sai sun ƙwalƙwalo su sun ɗimke shi. To sai me? Yaƙin duniya na ɗaya da na biyu da duk sauran yaƙe-yaƙen da aka yi, sai da aka zamana saman teburi guda na sasantawa. Ba kun gan su a can ƙasar Turkiyya sun fara ruwa suna yin hoto ba ko? Ai kun gani waɗanda ke hoto, kun ga waɗanda babu, kun ga waɗanda adda kwai, dumu-dumu suna nan cikin nomination kin da aka yi ta yi, kamar Tchiani har yanzu bai rabu da abokan siyasar shi ba. Har yanzu bai rabu da abokan siyasar shi ba. To yanzu dai kowa ya ɗanɗana kuɗa shi, kowa ya jiya, an sha shi ya warke. Canin da kanshi ya ɗanɗana kuɗa ta yi. Waɗanda suka tawo suka yi ma al'amarin faɗa kuɗa ƙasare sun jiya ga jikinsu. Saura suna cikin hannuwan DGDSA, saura an kai su gidan kaso, saura an yi ejectan su, an hidda su ba a yi da su. Kuma al'amarin da aka kiya sai an komo gare shi, dan Nijar kin sai an komo a agaje ta. Da yanzu ta lalace, ta taɓarɓare, ta susuce. Sannan kuma ku waɗanda ke ga sace-sace, in an yi dénonçant ku, ku kama nan, ku taɓo can, ku taɓo nan, ku kira nan, ku kira can, ba ta yi, ku bar sata. Wasa ku kuka yi sata. Wagga ba harka ba ce ta 'yan uwanci. Ko a'a, dan kana ɗan gidan su wane abba a son ka, ko dan kana ɗan gidan su wance abba a son ka. A'a, dan ka yi sata ne, ka taɓa dukiyar ƙasa, ko kin taɓa dukiyar ƙasa, ake ga dénonçant ku. Wanda bai taɓa ba, an yi dénonçant shi. Sannan kuma in an yi dénonçant ku, in har kun tabbata ku tsarkakakki ne, ba ku taɓa dukiyar ƙasar mu ta Nijar, sai mutum ya fito ya ƙaryata, ka kawo hujja par A plus B. Cin hanci baya maganin wagga haraka. Wani zancen a yi kaza, a sa wani abu ƙarƙashin sula, ƙarƙashin sula dan ba ta yi, sula dan ba ta yi. Da ta yi. A komo bisa hanyar gaskiya. Gaskiya da amana ita kaɗai ce za ta agazan mu cikin wannan ƙasa tamu mai dubban albarka. In aka kamanta gaskiya da adalci, aka daina zalunci, duk yadda baka son ra'ayin mutum ka mai adalci, duk yadda kake son mutum ka mai adalci, In ya aikata ba daidai ba cikin ƙasar mu ta Nijar, sai mu ga haske. Shine maganin dukkan wani al'amari. Yau da zaran duk wanda ya aikata laifi, kamo daga Canin da sauran tarkacen da ke tare da shi, suka ce kai, daga yau za su komowa ga Allah, za su zamnawa su dibi juna, a sasanta, a kama hannun juna, wanda aka yi ma laifi a yahe mai, to wallahi za a ga haske. Duk wani tumaye-tumaye, duk wasu dubaru-dubaru, wani bokaye, malamai, yan cibbo, kaza, ƙarya ce. Mutum iya yin wani abu ya hiddo kanshi cikin bukka, kakin ka zo kai cikin V8 da tufafi mai kyau da albashi mai kyau da komi da komi da ilimin ka, ka zo wanda a cikin bukka kazami sai yayi wata 3 bai wanka ba yana maka ƙarya, ana muku bugun ƙasa. Kaka aka yi da yawa daga cikin su ba su san ranar mutuwarsu ba. Kaka aka yi suka kasa yi ma kansu arziki, su bokayen masu buga muku ƙasa su mai da kansu masu arziki, ku kuma su rikide su koma ku, ai suna son wurin. To duka waɗannan shirman banza a bar shi. Yanzu dai kowa ya ɗanɗana kuɗe shi, kowa ya gani sarari ya ƙara gudun doki. Kamar Cani kaya abin kuma na gaya muku, ko ku yarda ko ga ku yarda, al'amarin nan ba naku ne ba. Faɗa ne irin na mata da miji. Da kura ta ji su suna hayaniya, ta zo bakin ƙofa ta laɓe. Ko da aka jima sai ta ji su ga su can suna kekewa. Ta ja jikinta ta koma dabara guda tana zagin su. Ku kuma waɗanda ke ganin cewa kowa kun iya sayan mutuncin shi, kowa kun iya sayan iyaucin shi, wai ku kun saci kuɗi, ku daina. Abun banza ga banza shi ka tahiya, un bien mal acquis ne profite jamais. In kun sayi mutuncin wasu, wasu ba ku isa yin nasu. Sannan waɗanda suka ce a'a a sha, sannan a hankali tarihi yana ba su gaskiya. Waɗanda suka taɓa, sannan a hankali lokaci na yanke musu hukumci. Mahalkin da suka yi ta mahayyazan gaskiya yana nan yana ta ƙara ƙaryata. To don haka hanya mun gaya muku, in ta hana zuwa, ta hana dawowa. Ku yanzu ba a makara ba. Mu magana ce muke irin ta lattijawa. Zage-zage, ƙazafe-ƙazafe, sherace-sherace kun yi har kun gaji. Shin ya hana taɓarɓarewar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar? Sata kun yi ta yi, kun yi ta yi, kun yi ta yi. To abin nan da kuka sata sai fa kun amayo shi, sai kun maido shi. Don sai an tsai da gaskiya da shari'a cikin ƙasar mu ta Nijar cikin iyawar Allah. Kakin ku dai duk kuna zargin wasu, kuna cewa makiya ƙasa da sauransu, yau dai ta bayyana ga hili ku ne makiya ƙasa. A yi sata ku taɓa, a yi cin hanci da rashawa ku taɓa, a tozarta talaka ku taɓa, a kashe gidajen mutane ku taɓa, komi ku cewa kuke daidai ne. To Cani, ka gode ma Allah da Allah ya sa akwai ire-irenmu da suka yi tsaye-tsayen daka, suka taka maka birki ta hanyar gaya maka gaskiya. Allah ya ƙara buɗe zukata da ƙwaƙwalanku, da kai da sauran waɗanda ke tare da kai. Ku ankare, ku lura, ku gane cewa kun aikata ba daidai ba. Ku komo ku ce ma 'yan ƙasa kun tuba, a zo a kama hannun juna, a saita wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Dan na ji kana zancen cewa ƙasa ba ta ci gaba da fitintunu da tashe-tashe hankula. Fitina kai ka kunno ta. Kenan wanda ya banye kura har take nan tana cizon mutane, shi za ya ɗarme ta. Idan ku da kuka kunno wuta fitina, ku za ku yayyafa mata ruwa ta mutu. Kun dai gani abubuwa ga sunan, al'amura marasa daɗin ji ballantana gani, sai ci gaba da zagaye mu suke yi. Da mu da muka ce mun ƙiya an aikata ba daidai ba, da ku da kuka aikata ba daidai ba, da waɗanda 'yan abiyar rima a sha kiɗa kuda wajen kwaɗe aka mutuwa da suka taɓa, duka maƙiyinmu guda ne, shine ta'addanci da tashin hankali da taɓarɓarewar tsaro. Waɗanga 'yan ta'addan birni da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, wallahi su ne mayya-mayyan makiyan ƙasar mu, su da ke nan ga sace dukiyar al'umma. Suna son da ƙarfi da yaji sai sun sayi mutuncin mutane. To ta Allah ba taku ba. Kuma mun gayi mun ƙara, abin banza ga banza shi ka tahiya. Duk wanda ya saci dukiyar ƙasar mu ta Nijar, Ubangiji Allah ya ƙara tona mai asiri a ganin shi ga hili, 'yan Nijar waɗanda ma ba su san shi ba su san shi. Mutane a ci gaba da alƙunutu, a yi ta roƙon Allah ga a fasa. Dan na ga da yawa sun fara kasala, sun daina alƙunutu. Masallatai a tashi tsaye ga kiyamar laili.
Allah ka zaman lahiya da kwanciyar hankali, ya daidaita al'amura, ya tona asirin wani munafiki wanda baya ƙaunar Nijar. Wagga addu'a a dawwama gare ta, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. Masu rabon shirya, Allah shirya su. Waɗanda suka gane sun yi kuskure, Allah ba su kuzarin su hito suna neman yahiya wajen al'umma. Mu dai duk wanda ya samu kuzarin cewa mai yahe mai, to man yahe. In dai har ka samu kuzari da zaran taka cewa ka san ka zalunce mu ko ka yi ba daidai ba, to mun yahe maka. Ni dai na san akwai ranar kin dillanci, ranar da rigar sarki ta ɓace. Ba an siyasa ne ba suka kulla wanga mana kisa ko? To lokacin da za su shiryawa ba ku da kwanan ceto. Allah ya ba mu sa'a da rabo kuma ya taimake mu.